Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, wannan yake cewa, malam, muna fita aikin vigilante da daddare ko muna haɗuwa da ɓarayi da muggan makamai a hannunsu. Shin malam, idan muka kashe su babu haƙƙinsu a kanmu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai duk wanda ya fito da makami, barawon da ya fito da makami ya zama ɗan fashi da makami. In kai baka kashe shi ba ma zai kashe ka. So da haka idan kun kashe su kun kashe banza, ba kafara, ba wani diya ko wani abu. Kuma in ba kashe sun ake ba, ba za su daina abin da suke ba, domin sun samu dama suna kashe masu kuɗin ko wanda suke son su ƙwace wa kuɗi. Kuɗin ma ba ku tsira ba. Za ka duk wanda ya fito da makami zai yaƙi wani kam, ai maganan ma a ce ba a kashe shi ba wata taso ba, sai dai in an rasa yadda za a yi ko an kasa kashe shi. So da haka in kun kashe su kun kashe banza.
Wanda ke cewa, malam, a ni ne nake azumi na nafila, irin azumin Litinin da Alhamis ɗin nan, sai muka je gidan wasu masu ɗan wadata, sai muka yi musu aiki. Da muka yi musu aiki, bayan sun biya mu, sai suka yi mana wata liyafa, kayan abinci, kayan marmari, wanda irin wannan abincin, malam, akan kai wata da watanni ba a haɗu ba. To malam, kuma aka bani ni ne mai raba abinci, ni ne mai sa kowa a plate, kuma har da ni. Sai na ga kawai malam ba zan iya haƙuri ba. Ya ce malam, idan na karya azumin na yi laifi?
Tunda an daɗe ba a haɗu ba, ai an haɗu ai. Sai a haɗu kawai. Tunda azumin ba na azumi ba na farilla ba ne, azumin nafila ne, ya halatta ka ci. Manzala sama ya ce almutadawwi'u amiru nafsihi, in sha akala wa in sha taraka. Mai azumin nafila shi yake jagorantar kansa, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya bari. Wata ran manzala sama ya shigo gida, ya ce akwai abinci? Aka ce akwai. Ya ce to da azumi nake amma bari na ci. Kaga halatta kenan mai nafila ya karya azuminsa na nafila. Wata ran kuma ya shigo ya ce akwai abinci? Aka ce babu. Ya ce to dama azumi nake, sai ya ci gaba da azuminsa. To kaga idan ka je wajen walima, dama in kaga dama ka ci, in kaga dama ka yi addu'a in walima ne. In ba walima ba ne, in kaga dama ka ci, in kaga dama ka bari. Saboda haka tunda dai kuna daɗewa ba ku haɗu ba, ni a shawara na ka ci kawai. Eh, ka sake wani azumin a gaba. Saboda kar kuma ka zo ka ta tunani kana azumin dai gashi dai ka zo kana jin haushin azumin ma, me yasa ma ka ɗauki azumi, ga abin da kake so kuma baka samu ba. To gara ka ci kawai, daga baya ka sake yin wani azumin insha Allah.
Wannan ya ce malam, wata ce take gulmar mu, sai muka daina mata magana. Ya ce haka malam mun yi daidai?
To ai ba a daina yi mutum magana musulmi. Saboda haka nasiha ne za a yi mata ta daina gulma, amma ba zai hana ku mata sallama ba ko ku mata magana. Amma dai hira irin yadda da kuka saba, ku yi ta sake magana, ku yi ta sakewa, to sai ku daina, tunda kun gane cewa tana da gulma, tana kai gulma, domin za ta iya haɗa faɗa. Amma ba zai zama kuma kwata-kwata ba za a yi mu'amala da ita ko kuma ba za a yi mata magana ba. Amma in har ba za ku yi mata magana ba kwata-kwata, to iya kwana 3 aka ba ku, iya kwana 3 don ku ladabtar da ita don gobe kar ta sake. Wannan ya halatta, amma ba a wuce kwana 3, saboda hadisin da maza suke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yahjuru akahu fawqa thalath, wa la yahillu liman la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa thalath fayaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bis salam. In dai ka yi imani da Allah da ranar lahira, kar ka kaurace wa dan uwanka sama da kwana 3, ku haɗu ka dinga ɗage fiska, ba za ka masa sallama ba. A'a, ka masa sallama. Amma ci gaba da hira irin na da ku yanke har sai kun tabbatar da ta gyara halayenta tukunna, ta daina gulma.
Wanda ke cewa malam, na ga wani bidiyon ka wanda kai lacca akan himma. Ce to malam, ya zan gane cewa ina da himma ko ba ni da shi? In ko ba ni da shi, ta ya zan yi in samu himma?
Yanzu wannan laccan ai za ta gaya maka komai da komai. Ba na ji a ce wai da ne laccan ban faɗi alamun himma ko menene himma ba, ko ya za ka yi ka zama mai himma. Saboda haka himma ai jarunta ce.
Ma'ana in kai niyan abu ka tashi ka yi shi, shi ake cewa himma. Kuma ya zama da gaske tsakaninka da Allah kana son kai din ne iya ƙarfinka, wannan shi ake cewa himma. Inda za ka gane kana da himma shine duk abun da ka tasan mai yinsa kawai za ka tashi ne ka kama yinsa kawai. Saboda haka duk abun da ka tinkara ba za ka gajiya ba, shine ma'anar himma. In kai duk abun alkhairi da kai da kaga za ka iya yi, ka tashi ka yi shi kawai. Kuma in ka fara yi kar ka yanke, shine ma'anar kana da himma. Me zai sa ka zama mai himma shine ka duba amfanin himma ne. Duk rago ba zama wani abu a cikin mutane, ba zama malami, ba zama mai kuɗi, ba zama shugaba, haka dai gashi nan shi kan dai kawai. Saboda haka duk wanda kaga ya kai wani matsayi to himmansa ne galibi ta kai shi wannan matsayin. Saboda haka ka zama mai son alkhairi, kuma ka zama mai himmantuwa wajen yin ayyukan alkhairi, mai ƙoƙari, kuma ya zama da gaske har zuciyanka kuma iya ƙarfinka, to shine ka zama mai himma, kuma insha Allah za ka ga amfaninta. Na'am.
Allah sai masu addu'o'i. Wannan yana cewa malam, mahaifiyarmu ce ba ta da lafiya, tana fama da ciwon kafa mai tsanani. Muna roƙon malam da 'yan uwa musulmi su sanya ta a cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Da kuma wani bawan Allah da yake roƙon malam da 'yan uwa su sanya shi addu'a, Allah ya mishi albarka, kuma Allah ya ainihin biya mishi bukatun shi na alkhairi. Kulluna zalika.
Kafin masu addu'o'i, hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON kenan ta ce a sanar da mutane duk mai niyyar biyan aikin hajji ya je biya yanzu, saboda hukumar Saudiya ta ce za ta rufe karɓan kuɗaɗen mahajjata. Da 31 ma ga wannan watan da ya wuce aka ce za a rufe, amma da yanzu ana ci gaba da karɓan, kuma kowane lokaci za a iya rufewa. So in mutum yana da niyya ya je ya biya kuɗin makkansa. Abun ba irin da ba ne da har bayan azumi ma ana biyan kuɗin makka ba. So yanzu su kuma alhazai ta Saudiya sun sharɗanta a dinga biya da wuri saboda ai shirye-shiryen tun da wuri. Sai mutum yana da niyya sai ya harzanta, kada kuma lokaci ya zo ya kure masa insha Allah. Allah ta'ala ya sa ai da mu. Wayanda suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.